بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصيني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. An karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan, haƙiƙa wani mutum, qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ausini, kayi min nasiha ya Rasulullah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la taghdab, kada kai fishi. Faraddada miraran, sai ya maimaita mai a maimaice. Qal: la taghdab, kada kai fishi. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Yan uwa musulmai, a wannan hadisi ya nuna mana cewa a duk halin da ka tsinci kanka a rayuwa, kada ka saki kai fishi. Duk inda abu ya je ya dawo, duk inda abu ya je ya dawo, ka yi haƙuri, kada ka sake kai fishi. Saboda idan kai fishi, mai fishi, fishin nan da kai, shedan zai iya tunzura ka, ka je kuma ka zo kai abin da bai kamata ba, abin da za ka zo daga baya kana da ana sani. Wannan shine abin da muka faɗa daidai game da fassara ko kuma takaitaccen bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana kuskuren mu ya kuma ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.